إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau 24 ga watan Muharram, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1448, wanda ya daidai da 9 watan 7 shekara ta 2026. Kamar yadda muka saba gabatar da karatu a wannan majalisi cikin wannan littafi Al-Musnad Sahih na al-Imam Muslim bin al-Hajjaj bin Muslim Al-Qushairi An-Naisaburi rahimahullah. Wanda a karatunmu da ya gabata mun kammala karatu cikin babi na 69, wanda yau za mu ci gaba daga kan babi na 70, inda malam yake cewa babu nuzuli Isa ibn Maryama hakiman bi shari'ati nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, wanda a wata nuska yake cewa babun fi nuzuli Isa ibn Maryam wa kasrihi salib wa qatlihi al-khinzir. Wannan a wasu kwafi na littattafai na 'yan uwa haka babin ya zo. Kamar yadda mun yi bayani ba sau ɗaya ba sau biyu ba akan tabwib da yake cikin Sahih Muslim, cewa tabwib ɗin ba na shi musannif ba ne, ba na shi wanda ya wallafa littafin ne ya yi tabwib ba. Wannan tabwibin an samu daga baya ne, su Imamun Nawawi rahimahullah su ne suka yi tabwib wa littafin, suka yi masa, amma shi Imam Muslim abin da ya kutub ya yi Kitabul Iman shine abin da ya shi, amma sauran wayannan abwab ɗin daga baya ne aka same su. Wannan babin yana bayani ne akan nuzuli Isa ibn Maryam, cewa Annabi Isa alaihi salam zai sauka, za a sauko da shi daga sama, Annabi Isa ɗan Maryam. Shi yasa duk wanda yake bayi da uba to ana danganta shi zuwa ga mahaifiyarsa ce, tunda yana da dai mahaifiya. Yanzu misali kama a matsala ta li'ani, idan ɗa uba ya kore ɗa ya ce ba ɗansa ba ne, to daga lokacin wannan ɗan ya zama ɗan mahaifiyarsa, sai a ringa danganta ɗan zuwa ga mahaifiya, tunda dai mahaifiyan ita ta haife shi. Amma shi kuma uban ya yi inkarin wannan ɗan cewa ba ɗansa ba ne. Sai dai kuma ita uwar idan ta san mahaifinsa, to wajibi ne kuma ta nemo masa ubansa. Yawa, in ya kasance ɗan ɗan zina ne kuma ta san waye cikin waye ne, tunda shi uban ya kore ya ce ba nashi ba ne, to kuma ita ta san cikin waye, to kenan ta san mahaifin yaron. Saboda haka sai ta samar masa da nasabansa, ya tun daga mahaifinsa nan. Amma idan ya yi inkari ya ce ba ɗansa ba ne, kuma ya kasance ita uwar tana da gaskiya, amma shi ya kore ya ce ba ɗansa ba ne, to daga lokacin za a raba tsakaninsu, kuma ɗan za a haɗa shi da mahaifiyarsa, za su ci gaba da rayuwa, zai zama shi ɗan mahaifiyarsa ne ba ɗan babansa ba, idan bai da uba. To shine a nan Annabi Isa alaihi salam, Allah subhanahu wataala ya halicce shi ba tare da uba ba, yana da mahaifiya Maryam. Mahaifiyarsa ita ce Maryam, shi yasa ake danganta shi zuwa ga mahaifiyarsa, ana ce masa Isa ibn Maryam, Isa ɗan Maryam. Allah subhanahu wataala da ya halicce shi ba tare da uba ba, wannan ba komai ba ne a wajen Ubangiji. Shi yasa Allah yake cewa inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Halittar Annabi Adam alaihi salam ya fi ban mamaki fiye da halittar Annabi Isa. Shi Annabi Isa yana da mahaifiya, shi kuma Annabi Adam ba uwa ba uba, Allah ya halicce shi. To saboda haka akan me za su yi guluwi Kan Annabi Isa alaihi salam. Annabi Isa alaihi salam ya san cewa tabbas za a yi ana guluwi a kansa, musamman Nasara. Shi yasa yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ma yake kore ma kansa wannan guluwi, kar a wuce gona da iri a kansa kamar yadda aka yi ma Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari cewa Annabi Isa alaihi salam zai sauko. Kuma lokacin da aka ɗauke shi aka tafi da shi zuwa sama, wannan Allah subhanahu wata'ala shi ne ya ɗauke shi, ya ɗaga shi zuwa gare shi. Allah ya ce, inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya. Shi yasa ‘yan bid'a ba su son wannan ayan, saboda ayan tana nuna cewa Allah yana sama. Ta yaya da a ce za a ɗaga Annabi Isa, za a ɗaga shi zuwa ina? Allah ya ce zan ɗaga ka zuwa gare ni, kenan a ƙasa. Allah ya ce wa rafi'uka ilayya. Shi yasa ka samu ɗan bid'a ka ce da Allah ya fassara maka wannan ayan, ya za a fassara ta? Ka kun san Ibnu Arabi. Ibnu Arabi akwai fassarar da yake ma irin wayannan ayoyin, fassarar da hankali baya taɓa karɓansa. Faɗin Allah da yake cewa fa kharra alaihimus saqfu min fawqihim, sai ya ce ai da ya zo faɗuwa ta ƙasa ya faɗi. Eh, yanzu a ce silin ne ya zo faɗuwa, amma da ya zo faɗuwa daga ƙasa ya faɗi ba daga sama ba. Ta yaya zai faɗi haka? Ibnu Taymiyya yake cewa la aqala wala shar'a, hankali baya karɓa, haka shari'a ma baya taɓa karɓansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi Isra'i da Mi'raji. Su waye suke maulidin daren Mi'raji? Su ne. Mi'rajin nan ƙasa take? Ai sama ne. Me yasa kuke tabbatar da cewa ya je sama? Kuke tabbatar da wannan dare da kuke yin maulidinsa, kuke raya shi da wasu bukukuwa da kuke yi, amma kuma kuna inkarin cewa mahaliccinsa da ya je gurinsa kuma yana sama. To shi yasa minhaji na 'yan bid'a minhaji ne wanda yake akwai tufka da warwara a cikinsa. Amma minhajin Ahlus sunna wal jama'a minhaji ne wanda yake fi ghayatit tawdih, fi ghayatil idah, ya kai makura wajen fitowa fili, babu wani kwana-kwana a cikinsa. Amma su in suka tabbatar da wani abu a nan, sai kuma ga sun kore shi a wani guri. Wanda abin da ya sa kuka tabbatar da shi a can, shi zai lizimta muku tabbatar da shi kuma a nan. To Annabi Isa alaihi salam zai sauko, za a sauko da shi. Yasa yanzu idan muka duba suna inkarin hata ahadithun nuzul, ba su yarda da hadisan ba cewa Allah yana saukowa, saboda sun san saukowa daga sama ne zuwa ƙasa, to ba su yarda ba, suna inkarin wayannan hadisan. Yake cewa babu nuzuli Isa ibn Maryam hakiman bi shari'ati nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da Annabi Isa alaihi salam zai sauko, a lokacin zai hukunci ne da shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan ba zai zo a matsayin annabi ba, ba zai zo a matsayin annabin Banu Isra'ila ba, zai zo ne a matsayin wani daga cikin mabiya al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ko da Annabi Musa alaihi salam yau zai dawo, to wajibi ne ya bi risala ta Alƙur'ani, ba zai ɗauko risalan Attaura ya bi ba. Wajibi ne akan sai bi risala ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To shi ma Annabi Isa alaihi salam idan ya sauko a wannan lokacin, wajibi ne a kansa ya bi shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan babu wata maganan shari'a ta Injila, wannan shari'an an shafe wannan shari'a. Kuma shi ma lokacin da zai sauko yana da wannan masaniyan, ba sai an sanar da shi ba. Kuma za mu je wasu abubuwan ma shi zai koya wa mutane, shi zai sanar da su. Wanda duka wannan yana daga cikin alam ne min alamin nubuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari cewa zai zo, kuma zai zo ɗin. A lokacin da Annabi Isa alaihi salam zai sauko, za a sauko da shi a sharqai Dimashq, wanda ya tabbata maganganu na malamai kan cewa za a saukar da shi ne a gabashin Damascus na Syria.
A wannan ƙasan za a saukar da shi, da mala'iku za su saukar da Annabi Isa alaihi salam, wanda a lokacin zai yi hukunci ne da shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan duk abin da za a akwai abubuwan da za a shafe hukuncinsu a wannan shari'a idan Annabi Isa alaihi salam ya zo. Kenan shin zuwansa ne ya shafe hukuncinsu ko kuma risalan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne ta shafe hukuncin? Annabi Isa alaihi salam shine zai shafe hukuncin waɗannan abubuwa na shari'an musulunci, ko kuwa risalan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne? Risalan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labari cewa akwai abubuwan da za a shafe hukuncin su, amma sai bayan zuwan Annabi Isa. Idan ba Annabi Isa ba ne ya shafe hukuncin. Wannan babi, wannan idan muka duba yana da alaka sosai da babi na al-iman, wanda babi ne na imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, imani da Annabi Isa alaihi salam cewa zai dawo. Wannan yana daga cikin aqida ta Ahlus sunna wal jama'a, cewa Annabi Isa alaihi salam zai dawo kafin tashin alkiyama, kuma yana daga cikin alamomi na tashin alkiyama manya daga cikinsu, wanda zai faru ne bayan alamomi manya-manyan sun fara faruwa. قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا ليث حا وحدثنا محمد بن رمح قال أخبرنا الليث عن ابن شهاب عن ابن المسيب أنه سمع أبا هريرة رضي الله عنه يقول: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: والذي نفسي بيده ليوشكن أن ينزل فيكم ابن مريم صلى الله عليه وسلم حكما مقسطا فيكسر الصليب ويقتل الخنزير ويضع الجزية ويفيض المال حتى لا يقبله أحد. Wanda duka wayannan kana iya karanta su da nasba. Wannan cewa ay yanzila fikum ibn Maryama hakaman muqsitan fayaksiru ko fayaksira, kana iya karanta su fayaksiru salib ko fayaksira as-salib, haka wa yaqtulu al-khinzir ko wa yaqtula al-khinzir, wa yada'u al-jizya ko wa yada'a al-jizya, wa yafidu al-mal ko kuma wa yafidu al-mal hatta la yaqbalahu ahadun. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, na rantse da wanda raina yake hannunsa, la yushikanna an yanzila fikum ibnu Maryama sallallahu alaihi wasallam. Annabi Isa alaihi salam tabbas ya kusa ya sauko a cikin ku, hakaman, mai hukunci da shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muqsitan, kuma wanda yake mai adalci, mai wanzar da adalci, fa yaksiru saliba, ya kakkarya cross wanda su nasara suke girmamawa, wanda za a ga yana da cikin simata su, duk wani wanda ba musulmi ba, nasara, za a ga suna saka cross ko a wuyansu ko kuma wasu abubuwa ma da suke na tufafinsu da sauran abubuwa da suke sanya wannan alamar. Wa yaqtul al-khinzir, kuma zai kashe alade, wato zai yi umarni da a batar da su, wato ai ta kashe su. Wa yaba'ul jizya, kuma zai umarci mutane ga baki ɗaya kowa ya shiga musulunci. Kenan lokacin za a ajiye mai batun karɓan jizya, kafiri babu batun maganan ya ba da jizya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan ya je zai yaƙi mutane, yana daga cikin abin da yake fara bijiro musu da shi idan sun ƙi shiga musulunci, cewa su ba da jizya. Idan ba su ba da jizya ba kuma sai a yaƙe su. To lokacin zuwan Annabi Isa alaihi salam za a shafe hukuncin karɓar jizya, babu shi. Idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labari cewa wannan hukuncin za a shafe shi da zuwan Annabi Isa alaihi salam. Wa yada aljizya, zai umarci mutane kowa ya shiga musulunci, a bar karɓan jizya. Wa yafidul mal, dukiya zai yawaita, dukiya zai yawaita ya bunƙasa ta ko'ina, hatta la yaqbalahu ahadun, har a kai lokacin da in ka ɗauki dukiya ka kai wa mutum ma ba zai karɓa ba. Za ka yi yawo da dukiyan, ka yi ta yawo da shi lungu da saƙo, duk gidan da ka je ka bayar, ka ƙwanƙwasa ƙofa ya fito, wane ga kuɗi, sai ya ce ni ma ina da shi, da ka kawo min jiya da na karɓa, amma yau ni ma ina da shi.
Haka za ka zagaye gari ga baki ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wannan lokacin yana nan zuwa, ya tsofu rajulu bi sadaqatihi fala yajidu man yaqbaluha. Mutum zai yi tawafi, zai kewaye gari da dukiyarsa, yana neman mai karɓa, amma ya rasa mai karɓa. Ina wannan yana nuna cewa tabbas fitintunu sun yi yawa a zamani, domin in har za a kai lokacin da za a ce kowa ya yi kuɗi, to tabbas a lokacin rayuwa babu daɗi, rayuwa ba zai yi daɗi ba. Domin tabbas Allah subhanahu wataala da ya hukunta mutane, wasu fakirai, wasu ya yi su masu dukiya, saboda kowa ya ji daɗin rayuwa ne. Ɗan adam kowa da irin fikira da Allah ya bashi. Wani Allah ya bashi fikira na iya ƙera kujeru. Yanzu ni in ka ce in ƙera maka kujeran zama, duk yadda kai ban san ta inda zan fara ba. To in kowa ya kuɗi, waye zai bautu maka? Ba mai maka, sai dai ka je ka koya da kanka, kai za ka yi wa kanka. In gini ne haka, dole ka koyi gini, ba wanda zai maka gini, saboda kowa yana da kuɗi. Tunda dama wanda kake sa su su makan, bautar da su kake yi, su su samu kuɗi a jikinka, kai kuma kai ma ka huta, buƙatan ka ya biya. To lokacin da za a zo a ce kowa ya yi kuɗi, to tabbas lokacin rayuwa ba za ta yi daɗi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa lokacin dukiya zai yawaita sosai, har ka yi yawo da dukiyan ma ka rasa mai karɓa. To wannan hadisin idan muka duba mahallin shahid ɗinsa a fili yake, cewa la yushikanna an yanzila fikum Ibnu Maryam, cewa Nabi Isa alaihi salam zai sauko, yana kuma hakaman, mai hukunci da shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muqsitan, wanda yake mai wanzar da adalci, wanda kamar yadda mun sha bayani akan kalma ta muqsit, kace kalma ta muqsit ismul fa'il ne na aqsaba a Larabci. Akwai aqsaba, akwai qasaba. Shi qasaba yayi zalunci, qasaba bi ma'ana zalama, aqsaba bi ma'ana a'dala, yawa yayi adalci. Idan mutum yayi adalci za a ce aqsaba. Ismul fa'il ɗinsa kuma muqsit. Shi kuma ismul fa'il na qasaba qasit. To kar mutum ya je ya fassara muqsit da qasit. Inna Allaha yuhibbul muqsitin, amma wa ammal qasiduna fakanu li jahannama hataba. To saboda haka ire-iren irin wayannan af'al ɗin yana da kyau mutum ya san asalin su, tushen su, saboda kar ka je ka fassara adalci da zalunci, ko ka fassara zalunci da adalci. To ya ce hakaman muqsitan fa yaksiru as-salib wa yaqtulu al-khinzir wa yada'u al-jizya wa yafidu al-mal hatta la yaqbalahu ahadun. Kamar yadda muka yi bayani kuma a baya cewa a wannan lokacin da Annabi Isa alaihi salam zai sauko, a lokacin ne shi ma Mahadi shi ma a lokacin zai bayyana, zai zo, wanda Mahadi na Ahlus Sunna, ba Mahadi na 'yan Shi'a ba, 'yan 419, wanda kwana-kwanan nan akwai wani lokaci da suka yi ta yin waya da Mahadi, sai ga wannan ya karɓa waya ɗaya fa aka ringa yi. Shi Mahadin ba wayan da zai kira sai guda ɗaya, waya ɗaya ne wannan in ya karɓa suka yi magana. Wani ne fa kawai ya je ya laɓe a wani guri, aka samu wani shaiɗani wai shi ne Mahadi. Hakan nan suka yi ta waya da shi, waya matsayin shi ne Mahadi. Wannan ya karɓa ya yi waya da shi, wannan ma ya yi waya da shi. Wannan yana daga cikin halayen 'yan bid'a, saboda yaudarar mabiyansu da kuma karɓan kuɗaɗe a gurarensu. Domin duk waɗannan abubuwa da 'yan bid'a suke kai, in ka ɗauko babban manufansu shine kwaɗayin abin duniya ne. Shi yasa har kabari da ake bauta musu a yau, duk wani kabari, kar ka cire wani kabari, dukka da na garinku ne, da na wajen garinku ne, da na ina ne, akwai guraren da ake zuba kuɗi kafin a je kabarin. Asusu ake buɗewa. Yawa, za a buɗe asusu ne, kowa ya je ya ajiye, sai ya je buƙatan ka. In baka ajiye ba kuma za a ce buƙatan ka ba zai biya ba. Shi yasa akwai wani kabari da na taɓa ganin sa a Sudan, sun tara kuɗi na fitan hankali. Kuɗin kansa ya fi girman kabarin. Kuɗi ne kawai ake karɓa a hannun mutane ana da sunan wai buƙatan su lafiya. Musamman ma matan da ba su samu haihuwa ba, sai su je gurin su wuni suna kuka.
Suna roƙon wanda yake cikin kabarin cewa ya ba su haihuwa. To haka yayin Shi'a da sauran 'yan biɗa duk ɗabi'unsu ɗaya. Wanda akwai wani ɗan ɗariƙa da muka taɓa ba da labarinsa a Pakistan. Shi ƙaryan da yawa mabiyansa shine kullum sai ya yi waya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce annabi yana kiransa kullum da maraice zai kira shi. Saboda haka inda mai buƙata ya zo ya kawo buƙatunsa. Yau annabi ya kusa ya kira shi. Kuma kullum yake kiransa. Wannan duka hanyoyi ne suke buɗewa domin neman abin duniya saboda kwaɗayi. Annabi Isa alaihi salam zai sauko a lokacin Mahadi, shi ma a lokacin zai zo, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarinsa kuma ya faɗi sunan shi, wanda sunansa ya bambanta da Mahadi na wajen 'yan Shi'a. Mahadi na 'yan Shi'a shi sunansa ba Abdullahi ba ne, ba Muhammad ba ne, ba Muhammad bin Abdullahi ba ne. Shi Mahadi wanda zai zo, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci sunansa, shi sunansa Muhammad ibn Abdullah, sunansa irin sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sunansa irin sunana, sunan mahaifinsa irin sunan mahaifina. Kuma ya ce yana daga tsatson Fatima ne, tsatson kuma Alhassan, wato ta ɓangaren jikansa Alhassan ɗan Ali bin Abi Talib. Su kuma na Shi'a ta wajen Hussein ne. Wanda wallahu alam, ko kun taɓa tambayan 'yan Shi'a me yasa Ali bin Abi Talib ai kisan gilla aka masa, me yasa shi kullum ba a cewa ya Ali ya Ali sai ya Hussein? Ba Fatima, an manta da Fatima, an manta da Ali, kullum ya Hussein. Me yasa kullum 'yan Shi'a bautansu Hussein Hussein? In da je wani kabari ne kabarin Hussein, me yasa? Duka wannan son zuciya ne, wahayi ne kawai na shaiɗan. Wa inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilu. Saboda haka su mahadinsu idai zo ta ɓangaren Al-Husaini ne, na Ahlus Sunna kuma ta ɓangaren Hassan ne, wanda shine hadisai tabbatattu akan wannan. Ibn al-Qayyim yake cewa duk hadisan da aka rawaito cewa ta ɓangaren Al-Husain ne, duk hadisan masu rauni ne, ko ɗaya ba wanda ya inganta. Je ya karanta cikin littafin sana Al-Manarul Munif wanda yayi Ibn al-Qayyim rahimahullah akan hadisai wanda suke da'ifai, wanda yawancin su ma hadisai ne na ƙarya. Sai ya ƙara da dalilai da yake tabbatar da cewa ta ɓangaren Alhassan ne. Ya ce saboda Alhassan ya yi haƙuri da shugabanci, lokacin shugabanci ya koma hannunsa, amma ya haƙura, ya ɗauki shugabancin ya danƙa wa Mu'awiya, saboda ya ga irin rikicin da ya rinka faruwa da mahaifinsa da kuma Mu'awiya bin Abi Sufyan, ya haƙura da shugabancin. Amma shi Husaini bai haƙura ba. Husaini haka ya ringa neman shugabancin nan lungu da saƙo, ya shiga ta nan, ya je ya nemi yardan wa'incan domin ne ya samu wannan shugabancin. To haƙurin da shi Alhassan ya yi shine Allah ya maye masa gurbin wannan haƙurin da ya yi da wani daga cikin ‘yan gidansa wanda zai zo ya shugabanci, wanda kuma shine wannan mahadi ɗin Muhammad ibn Abdullah, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya ce al-mahdiyu min itrati min waladi Fatima, ya ce ya daga cikin tsatsona daga cikin ‘ya'yan Fatima ‘yar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka a lokacin shi ma mahadi zai bayyana, a lokacin Allah zai wanzar da adalci a bayan ƙasa. Shi ma yana daga cikin abin da zai samar a bayan ƙasa shi mahadi, wanda a baya an taɓa samun wani mahadi na ƙarya wanda ya bayyana, shi kuma daga ɗakin Ka'aba ya fara. Da ya tashi shi ya ce zaluncinsa daga Ka'aba zai fara kawarwa. Ya fito lokacin suka je ɗakin Ka'aba, mutane suna ɗawafi, suka shiga da makamai a cikin makara, suka fara kashe mutane a ɗakin Ka'aba suna ɗawafi. Wani wai da ake ce masa, menene sunansa ma? Wanda na manta sunansa, yana nan a YouTube. Wanda su ne suka shiga ɗakin Ka'aba da sunan wai shi ne mahadi. Eh, mahadi na yawa Juhaiman, sunansa Juhaiman. Eh, aka wai shi ne mahadi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari.
Kuma da ya tashi kawar da zalunci, shi daga ɗakin Ka'aba ya fara. Masu ɗawafi ya zo ya ringa kashe mutane. A lokacin haka kusan kwana 3 ya yi a cikin wajen ɗakin Ka'aba yana ta operation ɗinsa. To ƙarshe dai dole za su nemi fita, dole za su buƙaci ruwa, tunda an datse hanyoyin da suke kai ruwa ga baki ɗaya. Suka rasa ruwa, suka rasa abubuwa da yawa. Ƙarshe dole dai haka suka buƙaci fita, haka Allah ya sa aka kama su. Saboda haka shi ma ya fito ya bayyana cewa shi ne mahadi. To ba za su gushe ba suna fitowa. Amma dai wanda yake na gaskiyan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da labarin lokacin da zai bayyana. قال وحدثناه عبد الأعلى ابن حماد وأبو بكر ابن أبي شيبة وزهير ابن حرب قالوا حدثنا سفيان بن عيينة حا وحدثنيه حرملة بن يحيى قال أخبرنا ابن وهب قال حدثني يونس حا وحدثنا حسن الحلواني وعبد بن حميد عن يعقوب بن إبراهيم بن سعد قال حدثنا أبي عن صالح كلهم عن الزهري بهذا الإسناد. وفي رواية ابن عيينة إماما مقسطا وحكما عدلا، وفي رواية يونس حكما عادلا ولم يذكر إماما مقسطا، وفي حديث صالح حكما مقسطا كما قال الليث، وفي حديثه من الزيادة وحتى تكون السجدة الواحدة خيرا من الدنيا وما فيها. ثم يقول أبو هريرة رضي الله عنه وقرأوا إن شئتم وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته. Wannan hadisin Imam Muslim yake cewa wa haddathanahu Abdul A'la bin Hammad wa Abubakar ibn Abi Shayba wa Zuhair ibn Harb. Yace kuma wannan hadisin Abubakar bin Abi Shayba da Abdul A'la ibn Hammad da Zuhair ibn Harb sun ba mu labarin shi. Qalu, suka ce haddathana Sufyan ibn Uyayna, suka ce Sufyan ibn Uyayna ya ba mu labari. Ha, yayi tahwilin isnadin. Wa haddathanihi Harmalatu bin Yahya, ya ce Harmala ibn Yahya ya bani labarin shi, ji Imam Muslim. Qala akhbarana Ibn Wahab, ya ce Ibn Wahab ya ba mu labari. Qala haddathani Yunus, ya ce Yunus ya bani labari, inji Abdullahi ibn Wahab. Ha, wa haddathana Hasan al-Hulwani, ya ce Hasan ibn Ali al-Hulwani ya ba mu labari. Wa Abdu bin Humayd, da Abdu ibn Humayd, an Yaqub ibn Ibrahim ibn Sa'ad, daga Yaqub ibn Ibrahim ibn Sa'ad. Qala haddathana abi, ya ce babana ya ba mu labari, shine Ibrahim ibn Sa'ad ibn Ibrahim ibn Abdurrahman ibn Auf, an Salih, daga Salih, shine Salih ibn Kaisan. Kulluhum an az-Zuhri, dukkan su sun rawaito daga Imam az-Zuhri bi hadha al-isnad, da irin wannan isnadin da ya gabata daga Ibn Shihab, daga Ibn Musayyab, annahu sami'a Aba Huraira. Yace wa fi riwayat Ibn Uyayna, a riwayan Ibn Uyayna da ya rawaito daga Imam Zuhri, ya rawaito da lafazin imaman muqsitan wa hakaman adlan, cewa zai sauko yana shugaba kuma mai wanzar da adalci, mai hukunci da shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko mai adalci. Wa fi riwayati Yunus, a riwayan Yunus da ya rawaito daga Imam Zuhri, shi kuma hakaman adilan, ya rawaito hakaman adilan, kenan babu imaman muqsitan a riwayansa, shine ya ce walam yadhkur imaman muqsitan. Kenan a nan abin da ya rawaito bai kore riwayan Imam Ibn Uyayna ba, shi Yunus ibn Yazid al-Aili, wanda Yunus ibn Yazid al-Aili yana daga cikin waɗanda in an samu saɓani tsakanin riwayansa da irin su Ibn Uyayna, ana ɗaukar nasu akan nashi, saboda Ibn Uyayna ya fi shi sanin hadisan Imam Zuhri. Domin suke cewa Yunus ibn Yazid, suke cewa fi ahadithihi waham, fi hadithi an Zuhri waham yasir.
Yana wani lokaci yana ɗan ɗimuwa haka kan hadisan da yake rawaitowa daga Imam Zuhri. To saboda haka a nan bai ambaci wasu abubuwan da Imam Ibn Uyayna ya ambata ba. Kenan a nan ba za a ce ya kore riwayan Ibn Uyayna ba, ya tabbatar da riwayan Ibn Uyayna. Yace wa fi hadithi Salih, shi kuma a hadithin Salih ibn Kaisan da ya rawaito daga Imam Zuhri, ya ce hakaman muqsitan, yana mai hukunci da shari'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma yana mai wanzar da adalci. Wanda a nan idan muka duba shi ma ya bambanta da riwayan Ibn Uyayna da kuma riwayan shi Yunus ibn Yazid al-Aili, sai dai kuma duk abin da suka rawaito na lafazan ya shi ma ya ambata. To amma a nan me yasa ake samun irin wannan bambance-bambancen alfaz ɗin? Kuma malamin su guda ɗaya ne. Malamin su ɗaya ne, ba wani ba malaman su daban-daban ba ne, dukkan su ɗaliban Imam Zuhri. To malamai suke cewa la'alla ko ya kasance wasu daga cikin su sun yi riwaya bil ma'ana. Idan mutum ya yi riwaya bil ma'ana, tabbas ana iya samun bambance-bambance na alfaz. Ko kuma ya kasance Imamu Zuhuri ya ba da labarin hadisin lokuta mabambanta, shi wannan lokacin da ya ji daban, wannan ma daban. To la'alla a lokacin da ya ba su labarin ya bambanta lafazin. To in kuwa kowa ya ji da lafazin da ya ji daga malamin, shi ma da irin wannan lafazin zai. La'alla ba lokaci ɗaya suka ɗauki hadisin ba, sun ɗauka lokaci ne daban-daban, shi yasa kowa ya rawaito da lafazin da ya ji daga Imamu Zuhri. Shi yasa shi Imam Muslim yana ƙoƙari wajen kawo alfaz na ruwat, shi wannan ga lafazin da ya ji, shi ma wannan ga nashi, ya musu adalci. Ya ce kama ƙalar Laith, kamar yadda Laith ya rawaito a riwaya na baya. Laith shi ma ya rawaito cewa la yushikanna an yanzila fikum Ibnu Maryama sallallahu alaihi wasallama hakaman muqsiban. Kenan a nan shi za mu iya cewa wannan mutaba'a ce ma waye? Mashi Laith. Shi yasa a nan ya ce kama qala Layth. Kenan da riwayar Layth da ya rawaito daga Ibn Shihab da kuma riwayan shi Salih ibn Kaisan, riwayan su ya daidaita. Yace wa fi hadithihi, ya zo a cikin hadisinsa shi Salih ibn Kaisan ya zo a cikin nashi hadisin mina ziyada, wani ƙari da ya zo a ciki cewa wa hatta takuna sajadatul wahidatu khairan min ad-dunya wa ma fiha. Yace a wannan lokacin za a kai matakin da sujuda guda ɗaya ya fi alkhairi fiye da duniya da abin da ke cikinta. Wato a lokacin malamai sun yi fassara wa wannan lafazin, wannan jumlan, fassara mabambanta, amma fassaran da ya fi kusa da daidai shine cewa a wannan lokacin dukiya zai yawaita. Idan dukiya ya yawaita, zai zamto mutane kenan ba za su shagaltu da neman duniya ba, kenan a lokacin za su shagaltu da me? Yin ibada. Ya kasance a lokacin sujjada ɗaya da za su yi yafi musu alkhairi fiye da komai. Saboda yau za a ga wani ya shagalta da neman duniya, ba zai yi yanzu wani in ya fita wajen aiki ba zai aiki ba, sallar da zai har ya dawo. Akwai masu nau'ukan wasu ayyukan wanda za a ga mutum wani in ya dukufa kawai kan aikin, shikenan, babu batun cewa lokacin sallah yayi, ba ya lura da wannan. To a wannan lokacin tunda mutum baya buƙatar fita ya je ya nema, kenan a lokacin zai kifi wajen me? Yawan ibada. Kenan sai ya kasance wannan sujuda da zai yi a wannan lokacin ta fi alkhairi fiye da duniya da abin da ke cikinta gabaki ɗaya, saboda bai shagaltu da neman komai ba. Shi yasa ko a yanzu a wannan zamanin ka lura, duk wayanda suke masu dukiyan da ba su da lokacin, ba su damu da fita su je su nema ba, za a ga yawanci wani yana lizimtan masallaci. Yawa, to bai da damuwa, bai da damuwan fita ya je ya nema. Da saboda haka za a ga yana lizimtan masallaci wanda Allah ya masa tawfiki. Yawa, za a ga yana lizimta wajen ibada, saboda duk wani abin da yake nema na fita a je a nema na abin da yake na rayuwa, Allah subhanahu wata'ala ya bashi, yana da shi. Yace thumma yaqulu Abu Huraira, Abu Huraira radiyallahu anhu sai yake cewa waqra'u in shi'tum, ku karanta wannan ayan idan kun so, wa in min ahlil kitabi illa la yu'minanna bihi qabla mauti. Allah ya ce babu wani daga cikin Ahlul kitabi face zai yi imani da Annabi Isa alaihi salam gabanin mutuwansa.
Gabanin mutuwan waye? Shi Annabi Isa ko kuma mutuwan shi kafirin? Wanda fassara ne guda biyu da malaman tafsiri shi ma suka yi. Ci wasu sun ce damirin yana komawa zuwa ga kafirin, cewa kowane kafiri kafin ya mutu, a lokacin da zai mutu, kafin a ɗauki ransa, zai fahimci cewa tabbas Annabi Isa alaihi salam bawan Allah ne, ba ɗansa ba ne. Bare zai tabbatar da wannan, amma kuma lokacin imanin ba zai masa amfani ba. Imanin ba zai masa amfani a wannan lokacin ba. Sai kuma ɗayan fassarar da suka yi cewa lokacin da Annabi Isa alaihi salam ɗin ya zo a zamaninsa ɗin, cewa wa in min ahlil kitabi illa la yu'minanna bihi qabla mautihi, shi mauti Isa alaihi salam, cewa kafin Annabi Isa alaihi salam ɗin ya mutu, su a zamanin kafin ya mutu Ahlul kitabi gabaki ɗaya sai sun yi imani da cewa Annabi Isa alaihi salam cewa bawan Allah ne. Wanda duka wayannan tafsirai ne guda biyu, amma malamai sun fi rinjayar da na ƙarshen, cewa lamirin zai koma ne zuwa ga shi Annabi Isa alaihi salam. Saboda haka wannan Abu Huraira radiyallahu an, wannan maganan nashi ne, kenan idraji yayi. Shi yasa ya ce iqra'u in shi'tum, shi yasa ya ce thumma yaqulu Abu Huraira. Kenan nan ya sarraha a fili cewa ba maganan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne, cewa Abu Huraira ya ce waqra'u in shi'tum wa in min ahli alkitabi illa la yu'minanna bihi qabla mauti. قال وحدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا ليث عن سعيد بن أبي سعيد عن عطاء بن ميناء عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: والله لينزلن ابن مريم حكما عادلا فليكسرن الصليب وليقتلن الخنزير وليضعن الجزية ولتتركن القلاص فلا يسعى عليها ولتذهبن الشحناء والتباغض والتحاسد وليدعون إلى المال فلا يقبله أحد. Wannan hadisin Imam Muslim yake cewa wa haddathana Qutaybah bin Sa'id, ya ce Qutayba ibn Sa'id ya ba mu labari. Qala haddathana Layth, ya ce Lays ya ba mu labari, an Sa'id ibn Abi Sa'id an Ata ibn Mina an Abi Huraira, daga Sa'id ibn Abi Sa'id al-Maqburi, daga Ata ibn Mina, daga kuma Abu Huraira. Wannan Sa'id ibn Abi Sa'id yana riwaya kai tsaye daga Abu Huraira, yana da hadisai da ya rawaito su daga Abu Huraira kai tsaye, da kuma shi da mahaifinsa duka, da shi da mahaifinsa duka ba suna rawaito hadisai daga Abu Huraira radiyallahu an. Wanda kamar yadda muke faɗa, al-Maqburi nisba ce zuwa ga inda yake zaune, yana maƙwabtaka ne da makabarta, shi yasa ake ce masa al-Maqburi. Shi yasa malaman hadisi sun ware littafai da yayi magana akan me? Al-ansab, nasaba. Za a faɗi nasaban malami, a faɗi meye kuma dalilin da yasa aka sanya masa meye wannan nasaba. Domin yau in baka karanta ba, akwai abin da zaka zo ka karanta shi, in larabci kawai ka iya, to zaka masa tarjama ne. Irin su Abdal, akwai wani da ake ce masa Abdal, nasaba ce ake danganta shi zuwa ga Abdal, wanda kai tsaye idan mutum ya ji za a ce wannan ɓatacce ne shi, a ce ya ɗan bid'a ko wani abin da ya kama da haka. Amma kuma abin da ya sa malamai suka ce masa Abdal shine ya ɓata ne a hanyar Makka. Ya kama hanyar Makka daga Madina zai fita, ya ɓace a hanya, sai ake ce masa Abdal. To da sauransu ire-iren irin wayannan ansab ɗin, irin su Khalid ibn Mihran al-Hadza, ko wani sai ya ce hala mai sai da takalmi ne, ba sayarwa yake, yana zama da su ne kullum wajen zaman sangana neman shi, je ga wajen masu ɗinkin takalmi. Malamai sai suke masa nasaba zuwa gare su saboda kana yujalisul hazza'in, yana zama da su. Da sauran ansab duka zaka samu kowane nasaba zaka samu yana da dalilin da yasa malamai suke ake danganta wannan rawin zuwa ga wannan nasaba ɗin. Wani zuwa ga sana'arsa ce, attammar, mai sai da dabino, ire-iren irin wayannan. To shi yasa ilimin hadisi ilimi ne mai faɗin gaske. Duk wani abu da kake gani, hatta alkunya, alkunya an rubuta masa littafai na sanin alkunyan marwaita hadisi.
An rubuta sunayen garuruwa, gari na malami, ga su Tarihu Dimash, Bagadad, Tarihu Bukhara da sauransu. In aka ambaci malami aka danganta shi zuwa gari, to za a ambaci me yasa aka danganta shi zuwa ga wannan garin. Shi ɗan garin ne ko wucewa ya zo ya ko sauka yi, bai zauna a garin ba. Wanda shi yasa hatta wajen nisba, yanzu misali akwai Busra, akwai Basra, wanda suna da bambanci. Basra Iraki ne, Busra Siriya ne. Shi yasa ko wajen nisba suna bambanta. Shi wannan ana ce Albusrawi, shi ko wancan ana cewa Albasari. Duka suna da bambanci. Wannan ire-iren wannan yana da muhimmanci sosai a ilimin hadisi mutum ya san su, saboda ba dan komai, saboda guje ma kurakurai a cikin abin da ya shafi ilimin hadisi. Shi yasa ilimin hadisi ilimi ne wanda ba a masa ijtihadi. Haka kawai ka ce bari ka yi ijtihadi ka faɗi abu ya zama daidai. Yau abu ne wanda yake yana buƙatar mutum ya yi dirasa. Yanzu kutubul jarhi wa ta'dil, littafan da suke magana akan jarhu wa ta'dil, wane rawi a ce da'if ko wannan a ce kaza, littafai ne suna da yawan gaske. Wani littafin an haɗa tsakanin aljarhu wa ta'dil, wani kuma littafin fil jarhi kawai, wani akan ta'dil kawai. Yanzu ba na mantawa lokacin a kulliyan hadisi mun karanta littafai guda 65, littafai 65 akan kutubul jarhi wa ta'dil. Kowane malami za a karanta minhajinsa wajen littafin, in ya ce kaza me yake nufi, kowane malami. Saboda wani lokaci ana samun saɓani, wani malamin istilahin da ya tafi da shi akan wani littafin ya saba wa istilahi na malaman hadisi gaba ɗaya. To in mutum ya kawo istilahinsa daban, to ya kamata ya bayyana. To ana samun ire-iren irin wa'annan. To shi yasa guri ne wanda yake yana buƙatan mutum ya san wa'annan funun. Yana da fannoni da yawa. Kutub ne da aka wallafa su, wasu kutubul jarh wa ta'dil, wasu kutubul atraf, wasu kutubul asma, wasu kutubul alqab, duk alqab na ruwat da sauransu, kowanne yana da littafinsa. Shi yasa in ba za ku manta ba, lokacin da muka karanta Nukhbatul Fikr, a ƙarshen littafin sai ya kawo a khatima, sai ya ce wa minal muhimmi, ya ce ma'rifatu mawalidir ruwati wa wafayati. Ya ce yana da muhimmanci ka je ka nemi ilimin sanin shekarun da aka haifi marwaita hadisi da shekarun da suka rasu. Wanda shi ma littafi aka wallafa saboda sanin shekarun da aka haife su da shekarun da suka rasu. Saboda ilimin hadisi ba za ka iya hukunci marawi ko hadisi cewa mai rauni ba a wasu lokutan in ba ka san shekarun da aka haife shi da shekarun da ya rasu. Haka wa minal muhimmi ma'rifatu tabaqatir ruwat, ka san tabaqa na su marwaita din, wannan tabakan sahabbai yake ko tabi'ai, atba'ut tabi'in, duka waɗannan abubuwa ne masu yawan gaske sai ka san su. To shi yasa ilimi ne wanda in kace za ka haɗa maktaba na ilimin hadisi, maktaba mai girman gaske za ka haɗa. Shi ne a nan Sa'id ibn Abi Sa'id wani lokaci za mu iya ganin ya rawaito hadisi daga Abu Huraira. Kenan a nan ya rawaito shi biwasita, akwai wasita tsakaninsa da waye? Abu Huraira. An Sa'id bin Abi Sa'id an Ata ibn Mina an Abi Huraira. Akwai lokacin da kuma zai rawaito kai tsaye daga Abu Huraira. Wani ana samun wannan, kar kai tunanin ko akwai inqibayi a ciki. Haka ko Imam Bukhari akwai malamansa da yake rawaitowa bi wasita, akwai wanda yake akwai lokacin da zai rawaito daga gare su bi wasita, wani lokaci ba wasita, irin su Abu Asim Nabil, Dahhak ibn Makhlad, malaminsa ne kuma malamin malamansa ne. To shi yasa wani lokaci yana rawaitowa kai tsaye daga gare shi, wani lokaci yana rawaitowa bi wasita. To sanin wannan yana da muhimmanci saboda kar wani lokaci ka gani ka ce a wannan akwai yankewa a ciki. Yawa yana da riwaya mubasharatan kuma yana da riwaya da wasita, duka suna da shi. Qala yake cewa an Abi Hurairah annahu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wallahi la yanzilanna ibn Maryama hakaman adilan. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa wallahi, mu ji rantsuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama yi, saboda ya san cewa akwai wanda suke inkarin cewa ba zai dawo ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake tabbatarwa cewa Annabi Isa alaihi salam zai sauko hakaman adilan, yana mai hukunci da shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma yana mai wanzar da adalci. Falyaksiranna saliba, zai kakkarya cross, wala yaqtulanna al-khinzira, zai sa a batar da aladu, ai ta kashe su.
Wala yad'anna al-jizya, zai umarci mutane da su shiga musulunci, babu batun maganan karɓan jizya. Kenan a lokacin ko musulunci ko saif, ko takwabi ne ko musulunci. Shi yasa a lokacin fa ba ana nufin iya wayanda suke kafirai nasara ba, hatta 'yan bid'a. Yawa, har 'yan bid'a su ma za su shiga ciki, saboda su ma ba su yi imani da annabawa ba, shehunai suka yi imani da shi. To saboda haka su ma a lokacin ko su bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko su ma su sha wuƙa. Wala tutrakanna alqilasu fala yus'a alaiha. A lokacin mutane da su watsar da raƙumai da kiwonsu da kulawa da su da irin noma da sauran shi. Me yasa ba za a yi ta mutane suna wahalar da kansu akan kulawa da raƙumai da kiwata su da sauransu ba? Saboda dukiya ya yawaita a lokacin. Waye zai je yana noma? Ga kuɗi, ga dukiya. Yace wala tadhhabanna ash-shahna'u wat-tabaghudu wat-tahasud. A lokacin kiyayya da gaba da hasada duka zai tafi, za a cire wa mutane a cikin zukatansu. Wala yud'awunna ila al-mali fala yaqbaluhu ahadun. Kuma a lokacin za a kira mutane zuwa ga dukiya, amma ba wanda zai karɓa, saboda kowa ya wadata. Saboda haka a lokacin ba wanda zai karɓi wannan dukiyar. Saboda haka a yau idan muka duba, wato dalilin da yasa muke cewa 'yan bid'a da su shiga ciki shine yau idan ka duba 'yan shi'a, 'yan shi'a waye suke jiran zuwansa? Duk waɗanda suke jiran zuwa akwai dujal a ciki, wanda kuma dujal shi ma yana da awata uluhiyya, wanda 'yan shi'a suna daga cikin masu jiran dujal da su da Yahudawa. To saboda haka 'yan bid'a ba su imani da ire-iren irin wayannan hadisan, ba su yarda da su ba. Kuma dama kamar yadda muka sani, 'yan bid'a imaninsu da wala'insu ga shehunansu ne, ba ga annabawa ba. Yana daga cikin wanda suka fi kowa gaba da su annabawa. Ɗan bid'a baya shiri da annabi. Yawa, raina annabawa suke yi, suna mai da annabawa kamar wani wasan kwaikwayo, haka suke yi da su, amma komai nasu shehunansu ne. To haka su ma wayanda suke 'yan shi'a, yau ku duba abin da 'yan shi'a suke bayan mutuwan shi wannan jagoransu. An ɗauki gawansa an kai Karbala can Iraki, an ƙara ɗauko shi an dawo da shi Iran. Tun mutuwan da ya wata nawa, har yanzu ba a binne shi ba. Ana ta kabari, ana ta bautawa kabari tun bai je ƙasa ba ma. Saboda haka 'yan bid'a ba su bautawa Allah, suna bautawa kabari ne, kabari shine Allahnsu. Nan Annabi Isa alaihi salam idan ya zo, waɗannan abubuwan duka zai hamɓarar da su, zai kawar da su. Za a kakkarya salib, wato wannan cross, a kashe, batar da aladu, hakan nan a bar karɓan jizya, ko takobi ne ko kuma musulunci a wannan lokacin. Haka a lokacin kuma mutane za su watsar da kiwon dabbobi gabaki ɗaya, wanda alƙilas, aka ce alƙilas asalinsa ma'anansa wannan ne, taguwa ce. Duk da ba kowace irin taguwa ba, a ce kamar budurwan taguwa wacce take bata girma sosai ba. To tana daga cikin waɗanda suka fi daraja a wajen Larabawa, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi hadisin ne sai ya kwatanta musu da abin da ya fi daraja a gurinsu. Shine a lokacin a cikin Larabawa babu abin da yake da darajar raƙumi. Shi yasa a musulunci yawanci komai duk duba haddi duka ana kimanta shi ne da raƙumai. To abin da ya fi daraja a gurinsu kenan. To asalin ma'ana alƙilas shine raƙumi ne. To da su bar hawansa, su bar kiwata shi, ba don kuma saboda me? Dukiya ya yawaita sosai a lokacin. Saboda haka suna ganin me kai ta shagalta da kiwon dabbobi bayan ga dukiya, akan me za ka shagalta da noma bayan ga dukiya ya yawaita? A lokacin haka da a tafiyar da kuma gaba da kiyayya da hasada tsakanin mutane. Za a yi ta kiran mutane a ba su dukiya, amma ba za ka samu mai karɓa ba. Allah ya taimake mu. A wannan nuskan ya ambaci wani sabon babi a nan, amma ya nuna a kwafin da yake hannun mutane kamar babu babi. Domin a nan ya ƙara kawo wani babi cewa babun fi nuzuli bini Maryama wa imamukum minkum.
Wannan babin ya kawo shi a nan, amma kuma alamu bai saka masa lamba ba. Ya nuna kamar babin babu shi a cikin sauran kwafi da suke hannun mutane. Wannan insha Allah ina ga za mu dakata a nan, saboda akwai assignment da muka bayar. To na sha'afa ba na so da mun fara da assignment ɗin, to amma kafin mu tashi da ɗan kwai sauran 'yan wasu mintuna, ina ga za mu ba da dama ma wanda suka kawo assignment ɗin sai su karanta mana mu ji menene abin da suka zo da shi. A bayan ba za mu manta ba, akwai inda muka yi bayani akan wani isnadi wanda Sufyan, wane ne, Ibn Abi Umar ko ya rawaito daga Sufyan. Sai muka ce wani Sufyan ne, saboda an yi ihmalin sunan. Idan aka yi ihmalin suna, idan aka ce maka hadisi an rawaito shi muhmal, wato an ambaci sunan, an kawo shi la'alla sunan rawi babu sunan uba, kuma ya kasance akwai masu irin sunan a ɗabaƙar, to ta yaya za ka gano cewa wane ake nufi? La'alla kuma ya kasance duka malamansa ne, to amma kuma bai ambaci sunan waye wani malamin ne a ciki ba. Ahmad bin Yunus duk, to ana son ka gano waye a cikinsu in ya ce Ahmad. To irin wannan yana da muhimmanci sosai. To sai muka ba da assignment cewa a binciko wani Sufyan ne a gurin. To akwai yan uwa wanda sun binciko, wanda tun wancan satin, sai kuma Allah ya kaddari ba mu yi karatu ba saboda ruwa. To insha Allah za su karanto mana mu ji menene abin da suka zo da shi. Na'am. Wa alaikum assalam wa. Na'am. Na'am. Eh. Na'am.
An fahimci cewa shi Sufyan bin Uyayna ya tashi a garin Makka.
Ya tashi a garin Makka, na'am.
Cewa ba da haka ya yi kamar ya nisanci ba da a Makka. Sannan kuma suka ce a cikin ɗalibai da suke koya wa shi.
A Zuhuri shi Makka yake ko Madina?
Ɗan abubuwan da ya yi Madina. Suka ce kuma bayan da cikin masu baya a wajensa.
Wajen Zuhuri. Misali kamar ƙarina ta me kenan? Na'am. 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 Eh. Na'am, shikenan. Na'am, akwai wani. Tayyib, kamar yadda muka je bayanai da suka yi, bayanai ne masu mahimmanci sosai. Tabbas hadisi da aka samu malami kamar shi nan Ibn Abi Umar, malamansa ne duka su biyun, da Sufyan al-Thawri da kuma Sufyan ibn Uyayna, dukkan su malamansa ne. To amma ta wani hanya za ka fahimci cewa a nan riwayan ta Ibn Uyayna ce ko ta Thauri ce? To daga ciki akwai abin da suka ambata cewa ana duba malamin da mutum ya fi lizimtansa. Ana duba, za a ce wane ya fi lizimtan malam wane. Misali shi Ibn Abi Umar sai aka samu misali ɗan garin Makka ne shi. Ibn Uyayna shi ma ɗan Makka ne, amma Sufyan Thauri ɗan Kufa ne shi, wanda a Kufa ya rayu, a Basra ya rasu. Ya rasu a Basra a Iraki, amma rayuwarsa gabaki ɗaya a garin Kufa ne, da shi da su Shu'ba. To amma sun dukkan su ɗaliban Imamu Zuhuri ne, dukkan sun yi karatu a wajen Imamu Zuhuri, kuma sun fi shi daraja, tare da duk da kusan darajarsu ɗabakansu ɗaya ne, duk da sun ɗan ɗara masa, saboda su sun rasu hijira shekara 160, ɗaya 160, ɗaya da 161, amma shi ya kai kusan 190 da wani abu, kusan da 98 ko da shi Ibn Uyayna.
Kafin ya rasu. Kenan ɗabakansa tana ɗan baya kaɗan da ɗabaka ta su Ibn Uyayna, a tabaka na Sauri. Na'am, yawa 198 shi Ibn Uyayna, amma shi Sufyanu Thauri kamar 100 ko da 60 ko da 61. Yawa, to Shuba kenan ya rasu 160, saboda bambancin shekara ɗaya ne. To kusan tare suka yi karatu a Kufa da shi Shuba da shi Sufyanu Thauri. Su kusan tare suke tafiya kusan lamuransu na neman iliminsu. To shi yasa ɗabakansu ɗaya ne da Sauri da kuma shi Shu'ba da su Imam Malik, dukkan su ɗabakan su ɗaya ne a wajen Imam Zuhri, domin dukkan su a'imma ne thiqat kuma sun lizimci Imam Zuhri. To amma a nan wani lokaci abin da malamai suke dubawa shine riwaya. Za a ce wannan riwayan na wani gari ne. Ana samun isnadi yana cikin laqaif wani lokaci da muke ambata. Za ka ji an ce wannan isnadin dukkansa mutanen Makka ne. Za a ce tafarrada bihi ahlu Makka, ko ka ji an ce tafarrada bihi ahlul Madina, ko tafarrada bihi, ko a ce al isnadu kulluhum makkiyun illa wani da wani. A ce maka isnadin dukkan su ƴan Makka ne, sai wani da wani ne ba ƴan Makka ba. To tabbas abin da yake akwai ƙara'in da suka tabbatar da cewa wannan riwayan Ibn Uyayna ba Sufyanu Thauri ba ne. Daga ciki sun faɗi dalilan cewa Imam Muslim ya sarraha a wasu gurare. Akwai guraren da ya ambata cewa nan ɗin ba Sufyanu ba Sauri ba ne, Ibn Uyayna. Da cewa kuma shi Ibn Abi Umar yana daga cikin wanda suka fi kowa lizimtan Imam Ibn Uyayna. Riwayansa kenan daga Ibn Uyayna ya fi yawa fiye da riwayansa daga Sauri, ya da cewa yana da riwayan daga Imam Sauri, amma kuma riwayansa daga Ibn Uyayna ya fi yawa akan wancan. Wannan ya daga cikin ƙara'in da malamai suke ambata. Duk da mun kawo wannan ababi ne na mutum ya ɗan je ya ɗan wasa ƙwaƙwalwa. Kusan yawanci yana daga cikin abin da yake ƙara sa mutum ya tabbatar da abu, ka samu ko tathabbut cikin abu, shine ka je ka binciko abu da kanka. Yanzu abin da aka ɗauko assignment aka baka, aka ce wane je ka yi bincike. Idan ka yi bincike ka samo ilimin da kanka, yanda za ka riƙe ilimin ya fi akan abin da za a zo a karanta maka a wuce. Abin da za a karanta maka a wuce za ka yi mantawa, amma aka ce wane zai ka je ka binciko, to wannan fa binciko wannan da kai zai sa abin ya ƙara tabbatuwa a cikin zuciyanka. Duk lokacin da ka yi ƙoƙarin halarto da abin da aka iya halarto da shi, ka tuna wannan. To saboda haka wannan yana daga cikin abin da yake sa wani lokaci a ɗan ba da ɗan assignment, a ce mutum ya je ya yi abu kaza, wanda hakan yana taimakawa sosai. Allah ya taimake mu. Insha Allah, kamar yadda muka faɗa dama, akwai kyauta ga duk wanda ya kawo amsa akan wannan, wanda kuma tabbas sun kawo magana masu kyau sosai, wanda insha Allah akwai littafi na musamman insha Allah da za a ba su. Allah ya taimake mu. Na'am. Insha Allah nan za mu dakata. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa. Abin da muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana. Sai karatu na gaba insha Allah za mu ci gaba da kan babu fi nuzuli Ibni Maryam, hadisi na 244. Na'am. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.